Ga kanan labaran duniyar. A cikin labaran namu za ku yi cewa gwamnatin mulkin sojin Nijar ta ƙaddamar da ranaku 3 a matsayin ranakun makokin mutum 44 da 'yan ta'adda suka kashe. Sannan kotun tsarin mulkin ƙasar Gabon ta amince da jerin sunayen 'yan takara takwas da za su fafata a zaɓen shugaban ƙasar a watan gobe. A yau Asabar Isra'ila ta yi ruwan bama-bamai a Lebanon a matsayin ramuwar gayya kan harin makaman roka da ta kai mata. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labaran. Gwamnatin mulkin jamhuriyar Nijar ta wato gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta ƙaddamar da zaman makoki na ranaku 3 sakamakon wani kazamin harin 'yan ta'adda da suka kai wanda ya hallaka mutane 44. Rahotanni sun ce mayaƙan sun kai harin ne a wani masallaci da ke unguwar Fambita a ƙauyen Kokoru. Ma'aikatar cikin gidan ƙasar ta ce bayan mutane 44 da aka kashe, an kuma jikkata sama da 13. Gwamnan rikon kwarya na jihar Rivers, Ibok Etek Ibas, ya umarci shugabannin ƙananan hukumomi da su ɗauki dukkan matakan da suka dace don ganin an biya ma'aikatan ƙananan hukumomi albashinsu. Ibas, Vice Admiral mai ritaya, ya ba da umarnin ne a lokacin da yake ganawa da shugabannin ƙananan hukumomi da na ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta Najeriya NULGE reshen jihar Rivers a Fatakwal, babban birnin jihar. Ya bayyana rashin biyan albashin ma'aikatar na watan Fabrairu da Maris a matsayin abin takaici, amma ya danganta lamarin da yadda ake hana kasan kuɗaɗen da ake ba jihar duk wata bayan hukuncin kotun koli. Kana Ibas ya ci gaba da cewa an saki kasan kuɗaɗen da aka hana. Ya kara da cewa a gaskiya yana jin raɗaɗin yadda ma'aikatan suka kasance cikin kunci bisa rashin biyan su albashinsu. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Kotun tsarin mulkin Gabon ta amince da jerin sunayen 'yan takara takwas da za su fafata a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a ƙasar da ke Afirka ta Tsakiya a wata mai zuwa, ciki har da shugaban rikon kwarya wato Brice Oligui Nguema, wadda ya ƙwace mulki a wani juyin mulki da sojoji suka yi a shekarar 2023. Duk da cewa ba kasafai ake barin shugabannin rikon kwarya su tsaya takara ba, Gabon ta amince da sabon kundin tsarin mulki da gagarumin rinjaye a watan Nuwamba wadda ya keɓe Nguema, lamarin da ya tayar da hankali na 'yan adawa da manazarta na cewa gwamnatin mulkin soja na neman ci gaba da mulki. Majalisar mulkin sojan ta yi alƙawarin kaɗa ƙuri'ar raba gardama kan kundin tsarin mulkin ƙasar wanda zai zama wani tsani ga mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. Nguema mai shekaru 50 da aihuwa ya kawo ƙarshen mulkin tsohon shugaban ƙasar ne da ya gada Ali Bongo da iyalansa a ƙasar mai arzikin man fetur wadda ke fama da talauci a yankin na nahiyar Afirka. Rundunar sojin Habasha ta sanar da cewa dakarunta sun kashe mayaƙan ƙungiyar Fano sama da 300 a faɗan da aka kwashe kwanaki 2 ana gwabzawa a arewacin yankin Amhara, yayin da ake fargabar barkewar yaƙi wato yankin na yaƙi wato yaƙin na yanki. Mayaƙan na Fano sun fafata ne tare da sojoji da kuma sojojin Eritrea a yaƙin basasa da aka shafe tsawon shekaru 3, wadda ya rikide zuwa birnin Addis Ababa da ƙungiyar 'yan tawayen Tigray People's Liberation. Tun daga wancan lokaci da Eritrea da Habasha suka janye wa juna domin samun tattaunawar sulhu don kawo ƙarshen yaƙin a watan Nuwambar shekarar 2022. Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Isra'ila ta kai hari Lebanon a yau Asabar a matsayin ramuwar gayya kan harin makaman roka da ta kai mata a musayar wuta mafi muni tun bayan wato shirin tsagaita wuta da aka cimma a tsakanin ƙasashen biyu. Tun daga farko dai Lebanon ta harba makaman roka ne cikin Isra'ila a karo na biyu tun cikin watan Disamba, lamarin da ya haifar da fargabar ko yarjejeniyar tsagaita wutar da ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon zai iya ci gaba. Isra'ila ta bayyana cewa za ta mayar da martani mai tsanani dangane da harin da aka kai mata daga Lebanon da sanyin safiyar yau Asabar ɗannan, wadda kuma ta aikata haka lokacin da aka harba rokokin arewacin Isra'ila. A yayin da sojojin Isra'ila suka ce rokokin da aka kama sun nufi garin Metula ne na ƙasar. Hezbollah ta fara harba rokoki da amfani da jirage marasa matuƙa ne da makamai masu linzami zuwa cikin Isra'ila washe garin da Hamas ta kai hari a ranar 7 ga watan Oktobar shekara ta 2023.
A ranar Asabar ɗinnan ƙungiyar Hamas ta zargi Amurka da jirkita bayanai, inda ta ce mayaƙan Hamas sun zaɓi yaƙi da Isra'ila saboda ƙin sakin mutanen da ke hannunsu waɗanda suka yi garkuwa da su. A wata sanarwa da Hamas ta fitar a wani martani da zargin da kakakin kwamitin tsaron Amurka Brian Hughes ya fitar, ya yi wato da a ranar Talata da ta gabata, wato Lebanon ɗin ta ce ikirarin da wannan ƙasa ta yi duk ƙaƙaba mata ta yi, ba hakan ne yake faruwa ba. Sai shirinmu na gaba.
Manoma a Najeriya na ci gaba da kokawa dangane da matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka na karya farashin kayan gona a daidai lokacin da ƙasar ke ƙoƙarin samar da wadatar abinci. Matakin dai ya biyo bayan ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar ke yi ne na bullo da hanyoyin sauƙaƙa farashin kayan abinci waɗanda suka yi tashin da ba su taɓa yi ba. Kuma hakan ya faru ne sakamakon wasu matsalolin da suke addaban fannin noma da dai sauransu. Manoma dai yana ganin wannan matakin da gwamnatin ta ɗauka ba shi ya dace ta fara ɗauka ba, domin ko da farashin kayan gona da aka fi nomawa a ƙasar ya sauka, na kayan aikin noma irin taki, iri da maganin ƙwari na nan a farashin da suke ba su sauko ba, abinda suka ce zai haifar da gagarumin gibi idan har ba a ɗauki matakin da ya dace ba.
Muhallinka rayuwarka.
Shirin Muhallinka Rayuwarka na wannan makon zai yi duba ne kan wannan batu, inda kafin mu tsunduma cikin shirin za mu fara jin matsalolin da suka haifar da ƙarancin kayan abinci a Najeriya, wanda har gwamnatin ƙasar ta ɗauki matakin ba da damar shigowa da shi daga ƙasashen ƙetare don sauƙaƙawa al'umma. Dr. Muhammad Garba masanin noma ne kuma malami daga tsangayar gona ta Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi a arewacin Najeriya.
Akwai hukumar da ake ce mata FAO, Food and Agricultural Organization of United Nations, ta yi maganan kan cewa lallai akwai abubuwa guda uku wanda su suke jawo matsalan ƙarancin abinci da kuma hauhawar farashi musamman a Najeriya. In muka kalla za mu ga kan cewa na ɗaya daga ciki shine rikici na tsakanin manoma da makiyaya, ko kuma mu ce rikicin da yake faruwa musamman a waɗannan ɓangarori guda uku na Najeriya, wato arewa maso gabar da kuma arewa maso yamma da kuma arewa maso tsakiya na Najeriya. Akwai rikici da yawa, akwai na Boko Haram, gashi yanzu muna da na kidnapping, na 'yan satan shanu da shauransu, wanda dai da satan mutane yana nan, wanda dole ne zai ya rage yawan ayyukan samar da abinci. To kaga wannan dole zai shafi farashinsa saboda ana buƙatan abincin. Sai abu na biyu shine lalacewan tattalin arziki, saboda in dai har ya zamanto ƙasa tana iya kallo ta ga cewa sai ta samo abinci a waɗansu ƙasashe, to wannan zai iya shafan farashin shi wannan abinci ɗin. Saboda menene? Saboda ita ƙasan zalle za ta rinka fuskantar barazana na canji na kasuwanci ko kuma na farashin abinci na duniya. So wannan kuma yana alaƙa ne da muka duba na canjin kuɗi, musamman yanzu yadda a ƙasashe musamman a Najeriya muka dogara ga dola. Idan dala ta tashi, to wannan zai iya shafan koda kayan aikin gonan da za a iya shigo da shi, wanda kaga in zai shigo kayan aikin gonan zai shigo a cikin tsada. Sai ɗaya da ɗaya matsalar ita ce kuma babba, wanda na canjin yanayi. Canjin yanayin nan in muka lura yana jawo al'amura da yawa, musamman in muka duba za mu ga kan cewa yana kawo abin da ya shafi ambaliyar ruwa. Mu duba mu ga yanzu shekaru 2 da suka wuce a Najeriya yadda ake samun ambaliyar ruwa, wanda yake kawo lalacewan amfanin gona, wanda manoma da yawa sukan yi asara saboda wannan ambaliya din. To kaga wannan dole zai shafi samar da abinci, wanda kuma abin da ake nufi shine abinci zai yi tsada. Haka kuma fari da kuma cututtuka da ƙwari, duka wannan abubuwa ne da suke alaƙa da canjin yanayi. Sai kuma in muka duba muka ga dama already a Najeriya za mu ga kan cewa nomanmu da muke yi noma ne na gargajiya, ba a noma da na zamani wurin da za a yi amfani da na'urori wanda za su taimaka wurin samar da abinci da yawa. So a taƙaice dai waɗannan su ne abubuwan da suke jawo farashin amfanin gona ya tashi, wanda zai shi yasa abinci yanzu yake da tsada a ƙasar nan, wanda har ya jawo gwamnatin Najeriya take tunanin kan cewa ya kamata ta bari a rinka shigowa da abinci daga kowane irin bangarori na ƙasar nan.
Muhallinka rayuwarka.
Ƙungiyar manoman Najeriya AFAN Ta nuna rashin jin daɗinta da matakin da gwamnatin ta ɗauka ba tare da la'akari da kuɗaɗen da manoman ke kashewa ba. Alhaji Muhammad Magaji, wanda yake kakakin ƙungiyar, ya ce idan har gwamnati bata ɗauki wannan mataki ba, za ta hana manoman Najeriya sake jiki da harkar noma.
A matsayin manoman Najeriya, yanayin da aka shiga na wato faduwan ko karyewan farashin kayan abinci, kayan noma, musamman kayan noma, kayan da aka noma, wato kayan gona, wanda definitely shine kawai wanda farashinsa ya faɗi faɗuwa warwas. Na farko dai, shi manomi kullum abin da yake buƙata in ya noma amfanin gonansa ya samu ya sai da shi da daraja da mutunci a duk lokacin da ya daga kayansa. Wannan shine kawai abin da yake buƙata dama. To a watannin baya, daga watan 12 zuwa watan 1 ɗin nan, an sai da amfanin gona da daraja, 'yan kasuwa sun saya, masu ajiya sun saya. To su yanzu ya zama kukan biyu ne, su wanda suka saya a hannun mu manoma suna kuka cewa sun sayi abu da tsada ya faɗi. Mu manoma wanda muka sauran masu ajiya wanda suka ajiye saboda mu sayar, mu sayi taki da kayan noma, mu yi noman rani ko mu yi noman damuna, ma muna kuka. To shi kuma talaka wanda bai noma ba, shi yana murna cewa abinci ya faɗi. To a bisa ga wannan, maganin abin da kawai kamata a yanzu don a sa manoma su koma gona a shekara mai zuwa, ko kuma wannan shekaran kan yadda ya kamata, wato a season mai zuwa, shine a tsaya musu da taimakawa guda biyu. Na farko, gwamnatin tarayya ta yi declaring wato guarantee minimum price, wato su faɗa cewan bana farashin buhun masara kaza ne, buhun dawa kaza ne, buhun shinkafa kaza ne, buhun kaza kaza ne, in ka noma kaza ne, ba za a sai da shi ƙasa da kaza ba. To kaga nan an san cewa da an gama girbi gwamnati za ta saya a hannun manoma, wala jihohi wala tarayya. Na biyu, wanda shine babba mai muhimmanci, gwamnatin tarayya ta fitar da kuɗi kamar yadda ta yi niyyar taimakawa al'umma farashin abinci ya faɗi. To lalle ya zama wajibi a fitar da kuɗi da wuri a sayi taki, a yi tsari, a fidda mechanism mai kyau yadda za a riba takin nan ya shiga hannun manoman Najeriya, ya shiga hannun manoma na gaskiya, manoman Najeriya a lokaci. Kada a jira sai watan 7, watan 8, watan 9 a zo ana ba manoma taki, karimin nan sun riga sun sha wahala, wanda zai fasa noma ya riga ya fasa. Amma in suka samu takin da wuri a cikin farashi mai rahusa mai kyau, yanda kada takin buya wuce naira 10,000 zuwa 15,000. To in an yi wannan, manoma za su koma noma, al'umma za su koma noma, kuma za a samu abinci ba tare da an tafi an bi wata hanya daban ta shigo da abinci ko yin wani abu daban ba. Kaga manomi ya samu aikin yi kuma ya samu abinci. To wayannan su ne hanyoyi da muke gani. Daga ƙarshe, ana gama girbi, gwamnatin tarayya ta karɓi abinci a hannun manoman nan ta hannun LBA, wato a yi license buying agent daga Ministry of Agri, a karɓi kayan na hannun manoma a lokacin da ya kamata.
Muhallinka rayuwarka.
Galibin manoma na kokawa ne dangane da yadda gwamnati ta ɗauki matakin da ya yi sanadin ruguza farashin kayan gona a ƙasar. Abubakar D. Sani, manomi ne daga jihar Neja da ya ce kamata ya gwamnati ta fara karya farashin taki da maganin ƙwari.
Karya farashin kayan gona da gwamnatin tarayya ta yi gaskiya ba abu ne na ci gaba ba zuwa ga manoma. Domin idan ka duba kayan da ake saye ana yin noman nan, za ka ga kayan suna da tsada har yanzu. Da an karya farashin waɗannan kayakin ne, to da gaskiya noman za a ce zai yi daɗi. Domin har yanzu za a ga taki ana sai da shi 44,000, 46,000, wanda idan ka sai da buhun masara ba zai sai maka buhun taki ba. Sannan maganin feshi mai ciya sai yana da 35 3500, 3,500 ake saida, ko kuma 3,000 ko kuma 17,000 idan galon ne. Wannan na mai ciya sai kenan. Gramazo za a ga ana sai da shi 5,500, 6,000 ko kuma 5,000. Akwai wani mai ciya sa, akwai wani gramazo mai ciya saye wanda ake sai da 27,000. So kaga idan ka duba, idan za ka sai galon ɗaya kenan, sai ka sai da kusan buhu biyu na masara ko na dawa, sannan ne za ka samu ainihin maganin da za ka je kai noma. Sannan ga shi man diesel ɗin da ake amfani da shi wurin traktoci da sauransu, inda za a nome maka kamar 25,000, yanzu dole sai ka ba da 50,000 ko sama da haka. Kaga a wannan abubuwan za su taɓarɓare da harkar gona, domin mutane da dama za su losing interest, za su ji ba sa buƙatar su yi, domin idan aka yi noman ma kamar hasara ce za a yi. Amma da gwamnati za ta diba ta ɓangaren kayayyakin nan da ake amfani da su wurin gona a karya su suma, to za ka ga da an zo daidai, ka sai da kayanka da arha kuma ka so da arha. Amma ka sayar da tsada, ka sayar da arha kuma ka je ka sayar da tsada, kuma aikin gonan nan komai tsada ne da shi. To gaskiya da gwamnati za ta diba ta ƙara duba wannan lamarin, to da abin ya mu ba mu ce kayan su yi tsada ba.
Don kowa na son sauƙi, kayan su yi sauƙi, alhamdulillah, amma su ma kayan da ake amfani da su wurin noma waɗannan kayayyakin gonan su ma ya kamata a ce sun yi sauƙi. Idan suka yi sauƙi, kaga an yi striking balance, kowa zai ji dama. Amma a ce ɓangare guda ne kawai ke da sauƙi, ɓangare guda kuma babu sauƙi, gaskiya wannan cutarwa ce. So muna kira ga ainihin waɗanda ke da hannu da shuni da kuma waɗanda ke da ruwa da tsaki a cikin harkokin gwamnati kuma ɓangaren noma su duba wannan harakar su taimaka ma talakawan da ke noma domin Allah.
Matsalar tsaro na ɗaya daga cikin dalilan da suka haifar da ƙarancin abinci a Najeriya. Dalilin haka ne manoma da ke zama a yankunan da ke da wannan matsala irin Abubakar Rabi'u daga yankin Shiroro na jihar Neja ke neman gwamnati ta duba halin da mutane ke ciki a magance matsalar tsaro, domin duk da farashin kayan gona da ya sauka, su a shirye suke su koma gona.
Kasan an ce wa man kadar Allah hakan kadari shi, idan Allah Ubangiji ya sanya za a yi gyara, to dama dole ne wani zai ji daɗi, wani ba zai ji daɗi ba. Kasantuwa cewa manomi ya cire kuɗin shi da yawa, wani ma ya je ya ci loan ɗin taki, garmazo, magunguna da sauransu, wani bashin banki ya je ya ansa da sauransu, suka zo suka sai magani, suka je suka yi noma. To ya kamata a ce gwamnati ta ɗan yi masu uzuri. Menene uzurin da za ta yi masu? A fara karya kayan aikin gona kayan a fara karya kayan abinci ɗin. Inda kayan aikin gona ya fara karyewa kafin kayan abinci ya kare, to shine tsakani ga Allah shine talaka zai ƙara tabbatar da eh lallai alaihin abin nan da gaske ake yi kuma yi za a yi. Amma a yanzu haka mutane da dama, manomanmu da dama suna kallon abin nan kamar babar rudu ne. Yanzu gashi an zo an ce an karya kayan abinci, ko ina ka kai shi yanzu baya da wani daraja da za ka yi tunani. To yanzu taki kuma fa, in ba kaji ya zo ya kare ba, shi ma ba za ka zo ka ɗauke shi cewa kamar shi ma zai zo ya yi sauƙi ba, tunda dama ana hasashe ana hasashe abu sauƙi zai zo, sauƙi zai zo, sauƙi zai zo. To amma sai ka ga kuma abin ya ɗore ya tafi a haka nan. Game da ɓangaren kuma maganar rashin tsaro da ke da akwai, tsakani ga Allah har yanzu jiya yau mutanen nan ga su nan abin ana samun sauƙi, sai kuma ka ga kullun salon nasu ƙara canza yake, ana samun sauƙi, kullun salon nasu ƙara canza yake. Yanzu haka da watan azumin da komai, ko jiya wallahi mutanen ƙauyen da ƙwallo sun yi gudu, da ƙwallo gogala duka mutanen su da suka yi gudu jiya. Dan yanzu Lanta kuma sun maida shi ma kamar gidansu, duk lokacin da suka ga dama za su zo a wajajen. Tsare su nawa ne da jami'an tsaro inda jami'an tsaro suke, ka gani. To amma yanzu babban gurin, babban fatan mu ga gwamnati, Allah Ubangiji ya sanya gwamnati ta dubi jimini talaka. In ta dubi talaka, musamman mu nan da muke nan hayin Lakuma, in har mutanen Alawa suka riga suka koma gida, to insha Allahu rabbi suka samu tsaro, jami'an tsaro suka koma gida, in Allah ya so yarda muna tunanin nan yankin Lakuma kawai za mu noma abin da za mu iya ciyar da Neja in Allah ya yarda.
Kasancewar ba da damar shigo da amfanin gona ne babban abin da ya haifar da wannan matsala da manoma ke kokawa a kai. Dr. Muhammad Garba ya ba da shawarar abin da yake gani a matsayin mafita in har gwamnati za ta ci gaba da ba da damar shigowa da kayan gona daga ƙasashen ƙetare.
Idan aka ce za a ci gaba da shigo da abincin nan, to lallai fa manoma za su zamanto mene? Manoma za su zamanto za su fuskanci barazana, saboda mene? Waɗansu sun je sun ci bashi a bankuna, sun karɓi kuɗin mutane, to kaga suna cikin barazana. Da ya kamata gwamnati ta duba ta ga uki da yaushe ya kamata ta yi wannan, ta shigo da wannan abincin.
To hakan na nufin kenan bai da kyau a shigo da abincin daga ƙasashen waje?
Lalle yana da kyau, saboda mutane suna cikin barazana na yunwa, so shi yasa gwamnati ta shigo da shi saboda a samu yalwatan abinci, kowa ya iya sayan abinci. To amma yanzu shi manomin da ya je nomi abinci a Najeriya, ya za a yi da shi? Saboda me? Saboda zai yi asara. Mutane da yawa mai yiwuwa in sun ji muna irin wannan magana za su ce ai ba mu kallon abin da shi mai sayan abinci yake sayan sa. So wannan gaskiya ya kamata a ce da gwamnati ta yi wannan tsari. So yaya makomar noma a Najeriya? Kamar yadda muka faɗa wannan, idan ana shigowa da abinci, to lalle zai jawo wa manomanmu na Najeriya ya zamanto hanyar kuɗin shigansu zai ragu. Idan kuma hanyar kuɗin shigansu zai ragu, to lalle wannan fa zai ya zama manoma suna cikin barazana wanda ba za su iya biyan kuɗin kayan aikin gona ba. Saboda yawa yawan kayan aikin gonan nan shigowa da shi ake yi. Kuma idan dala yana da tsada, za su shigo da tsada. So an zo an shigo da wani abincin da ya fi wannan araha. So kaga ba wanda zai sai abincinsu. Sai abu na biyu, zai jawo kuma noma ya zamanto babu riba. To kaga wannan zai rage wa mutanen tunanin ma su je su yi noman. Maimakon su je su zuba jari a gona, sai su zamanto su nemi wata harkan da zai iya fin ba su, zai fi ba da riba.
So in har ya zamanto an yi haka kuwa, wannan zaka ga ya shafi samar da aiki da ita ɓangaren noma take yi. Waɗanda suke zuwa su je su yi aikin noma su samu abin da za su ci, kaga babu su ma. So kaga wannan zai iya jawo matsala a cikin tattalin arzikin ƙasa, saboda mutane da yawa za su zama za su faɗa a rashin aikin yi. Shi mai noma wanda dama zai zuba kujarinsa a yi noma ɗin ba zai yi ba. Sai abu na uku, manoma za su zamanto sun shiga cikin bashi, za su fada cikin damuwa na ba za su iya biyan basussukan da suke karɓa a bankuna da kuma kafafen da ake basu bashi saboda su noman nan ba. To wannan zai zamanto sun shiga cikin rikici, sun shiga cikin damuwa. To in muka duba na gaba kuma, za mu iya gane kan cewa idan har fa aka ci gaba da shigo da abinci, to Najeriya za ta zamanto wanda take dogaro da ƙasashen waje kafin ta samu mutanen su ta ƙasa su ci abinci. To in har ya zama da haka, mu sani kan cewa Najeriya za ta zama kamar baiwa ce ga waɗansu ƙasashe, domin menene? Duk sai abin da ƙasashen suka za su iya sanya farashi, dole haka Najeriya za ta karɓi wannan. So wannan zai iya jawo ƙasar nan mutane su zamanto suna cikin talauci, suna cikin yunwa, babu abinci. So waɗannan su ne abubuwan da nake ganin za mu iya tattauna a kai. Sai dai yana da kyau in har gwamnati ta ce za ta ɗore da wannan mataki na shigo da abinci, to fa sai lalle sai an taimakawa manoma, an ba su taimako, misali a ba su subsidy, misali akan taki, akan dukkan shauran kayan aikin gona, na'urorin da za a yi aiki da su. Dole ne ya zamanto an samar da ɗauki da za a samu daga gwamnati wa manomi zai iya samun. Sannan kuma ya zamanto gwamnati ta samar da kafafe wurin da za a rinka sarrafa amfanin gona a cikin ƙasar nan, wanda shine zai iya taimakawa ya bunƙasa samun abinci, wanda a cikin ƙasan ya zamanto za a iya sarrafa abinci wanda zai zama daidai da wanda waɗansu ƙasashe suke sarrafa wanda ake shigowa da shi.
Sai dai ko da shirin Muhallinka Rayuwarka ya tuntuɓi gwamnatin Najeriya dangane da wannan matsalar, ministan yaɗa labarai na ƙasar Muhammad Idris ya bayyana cewa sun yi shiri na musamman ga manoma.
Babban shiri ko ƙwarai da gaske. Ai babban ma abin da za ka ƙara la'akari da shi shine lokacin da aka sake ma wato kasafin kuɗi na wannan 2025 garan bawul. Idan ka tuna, akwai lokacin da shi shugaban ƙasa ya sake aikawa da wato ƙarin kuɗi na kasafi na triliyan kusan 5 da aka tura. To kaga a nan wurin an ware kusan triliyan 1.5 an ba bankin haɓaka noma na da ke Kaduna. Kaga wannan ana son ne manoma su samu dama, wanda suke ba su ke da ƙarancin kuɗi ko kuma suke da abin nan, su samu yadda za su je su samu wasu 'yan kuɗaɗe na rance da za a ba su domin su bunƙasa ayyukan nomansu. Sannan kuma idan baka manta ba, bara ai gwamnatin Najeriya ta sake samo lamuni daga wato bankin Afri Exim Bank domin bunƙasa harkar noma, wanda aka sa a harkar noman rani a jihar Jigawa da wasu jihohi na Najeriya. Yanzu in ka lura ai ko kwanaki jihar Jigawa ta yi wani biki tare da ita ma'aikatan noma a harkar noma domin nuna irin nasarori da ake samu wajen bunƙasa harkan neman abinci a ƙasar nan, noman abinci a ƙasar nan. To wani shiri idan misali an ce an shigo da abinci.